Menene ma'anar aure?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda shi dan uwa mai gabatarwa ya gabatar cewa za mu tattauna a cikin wannan shiri na Gishirin Ma'aurata, inda ya fara da tambaya akan cewa shin menene aure, menene ma'anarsa, haka ne?
Na'am, akramakallah.
Na'am, wato duk lokacin da aka ce aure, abin da ake nufi shine wata alaka ce da ake kullawa tsakanin namiji da mace, wadda wannan alaka a shir'ance takan halatta musu zama tare, ɗebewa juna kewa, jin daɗi tare, kwana tare, tashi tare, domin su assasa abin da ake cewa iyali, wanda shine tubali na farko yayin da ake so a gina al'umma. To wannan alaka da ake kullawa tsakanin wannan namiji da wannan mace, yadda za su zama su rayu tare, su kwana tare, su tashi tare, an halatta musu jin daɗi da juna bisa wasu haƙoƙi tsakaninsu da shari'ar musulunci ta tanada. Wannan shine abin da ake cewa aure. Idan muka kalle shi ta wata fuska, za mu iya cewa aure wani kamfani ne da ake assasawa tsakanin namiji da mace. Shi namiji zai sa jari, mata ma za ta sa me? Za ta sa jari. Kaga an assasa kamfani kenan. Wani zai ce to menene jarin da namiji zai saka? Jarin da namiji zai saka shine zai saka dukiyarsa, saboda shi zai ba da sadaki, shi zai gina gida ko ya tana da wurin da amarya za ta zauna, shi ne zai yi wa amarya sutura, shi zai ciyar da ita, in ba ta da lafiya ya siyo magani. Wannan jari ne ya zuba. Ya zuba jari na ƙarfinsa domin shi zai bata tsaro da security da kare mutuncinsa ta. Zai zuba jari na jaruntakarsa da jari na basirarsa da fikirarsa da hangen nesansa, domin shi ne zai zama shugaba a cikin gidan wanda zai bata tarbiyya. Wannan duka jari ne da ya zuba a ciki. Ita ma akwai jarin da za ta zuba. Wani jari za ta zuba? Shine za ta zuba soyayyarta da ƙaunarta da tausayinta, wanda wannan wasu ni'imomi ne da Allah maɗaukin sarki ya mata. Za ta ɗauko su a matsayin jari, ita ma sai ta zuba a cikin wannan kamfani. Za ta zuba jari na tausayi domin ita za ta tarbiyyanci 'ya'ya, ita za ta kula da mai gida. Za ta zuba jari na kyawun da Allah ya bata da kwalliyarta da kwalisa da rangwada da rakwarkwasa, domin ta ɗebe wa miji kewa, ta ɗauke hankalinsa daga kallon duka wata mata in ba ita ba. Nan ma jari ne wanda ta ɗauko ta zuba. Za ta zuba jari na tausayi da ainihin zuciya mai laushi. Za ta zuba jari na ɗa'a da biyayya, domin mai gida shine shugabanta. Sai an samu shugaba da wanda ake shugabanta kamin al'umma ta iya tafiya. Wannan jari ne ita kuma wanda ta zuba. Shi ma ya zuba nasa mai jarin. To amma duk sanda aka yi kamfani dole a samu wanda zai zama shine manajan director, shugaban kamfani. To shi mai gida shine shugaban kamfani. Me yasa ya zama shugaban kamfani? Domin Qur'ani ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Maza su ne waɗanda Allah ya sa su zama masu tsayuwa kan tarbiyyar mata da lamuran mata. Kuma Allah maɗaukin sarki ya ce wa lirrijali alaihinna daraja. Su maza akwai wani ƙarin daraja da Allah maɗaukin sarki ya ƙara ba su akan wa? Akan mata. Saboda haka shi shine manajan darakta na wannan kamfani. Amma sai dai tunda ta zuba jari, ita stakeholder ce, tana da haƙoƙi.
Director ce kenan.
Yawwa, ita ma ta zama darakta a cikin wannan kamfani. Shi ma tunda ya zuba jari, shi ma yana da haƙoƙi.
Manar TV don kyakkyawar rayuwa mai albarka.